محمد كما باركت على. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Ina so ne a min bayani akan mace mai yin idda. Shin hukunci ɗaya ne da wacce take takaba wajen abubuwan da aka haramta wa mai takaba? Akwai bambanci. Mai takaba ita ce wacce mijinta ya mutu. Mai idda ita ce wacce aurenta ya mutu. Akwai bambanci tsakanin mutuwan miji wanda ba auren ne ya mutu ba, mijin da ake wa auren ne ya mutu. Shi kuma wannan mijin yana nan da rai, auren ne ya mutu. Kun ga bambancin su? Kun gane bambancin su? Wacce mijinta ya mutu aurenta ne ya mutu? Yawwa. Wacce kuma aurenta ya mutu mijinta ne ya mutu? Yawwa. To mutuwan miji shine takaba, mutuwa aure shine idda. Kaga kenan za a iya samun miji ba sakinta ya ba, ba kul'i ta ba, shi ya mutu. To tunda ya mutu sai shari'a ta ce ba za ta je ta yi aure ba sai an yi wasu tsare-tsare. Waɗannan tsare-tsaren su ne aka ce ta yi wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Idan tana da ciki kuma zuwa lokacin da za ta haihu. To a wannan lokaci tunda ba ta da miji, duk abin da ake wa miji na kwalliya ba za ta yi ba, tunda ba za ta wa kwalliya a wata 4 da kwana 10 na an ce kar ta fita. To kaga ba za ta zo ta caɓa kwalliya, ta yi kitso, ta shafa turare, ta yi makeup, ta yi waye, ta waye. Kaga wannan bai kamata ba. To duk ba za ta yi wannan ba. Ba za ta sa turare mai kamshi ba, sai irin body spray ko irin wanda za a sa a ɗaki saboda warin ɗaki da makamantansu, ko irin freshener da ake sawa domin a kawar da tsami a guri don ta ka zauna tana ta tsami, amma ta feffesa a jikinta wannan ba ta yi. Sa kwalli na kwalliya in ba ciwon ido take ta sa ba, sa kwalli na kwalliya shi ma ba za ta yi ba. Amma sabulu za ta iya samun sabulu ta yi wanka da shi. Wasu sun ce kamar Joy yana da ƙanshi, amma kuma ƙanshinsa dama duk sabulu in ba irin wanda muke wanka da shi irin su soda da su waye ba, su ne kaɗai sabulun kanwa, su ne ba su da ƙanshi. Amma sabulan duniya duk masu ƙanshi ake yi. To kaga shine a sai ta wannan. To kuma wani ba zai zo ya ce, dan ka san wani fa, wani yana mutuwa fa a ranar da ya mutu an dawo a wajen gaisuwa fa yayi wa ɗaya daga cikin matansa test cewa fa yana ciki, kuma abokinsa ne. Ce hajiya Allah ji kansa kuma na yi kamu. Ita ma mata abin ya bata takaici, a bari ko kwana ɗaya ma ya mana. To saboda haka an hana wani ya nemi aurenta ta hanyar bayyana mata ƙarara cewa yana ciki ko yana so ko su alƙawarin aure. Wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajalahu. Kitab ɗin nan shine idda ɗin da Allah ya rubuta na takaba, sai ya cika. Amma kamar da suke cewa ba za ta ci kaza ba, ba za ta yi wanka, a'a duk komai za ta yi. Ko ta wasu al'adu sai ta fita da baya ta shigo da baya, duk babu. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne takaba, kakka ƙara kakka rage. Duk da kaji sai dai a fassara su. Na farko abin da ya shafi kwalliya da ƙanshi. Dama kuma kwalliya da ƙanshi miji ake wato baya nan, amma tsafta tana nan, ai wanka ai wanki tana nan. Sannan na biyu, ba za ta fita ba sai da dalili mai ƙarfi. Kamar yanzu mace an tafi aikin hajjin nan, sai da ta fara aikin hajji sai aka yi mata waya mijinta ya mutu, to ba za ta dawo ba. Amma tana gida sai aka ce mijinta ya mutu, to ba ta fita ba, tunda mutuwar ta riga tafiya hajjin. Amma an ta shiga aikin hajjin kuma an kai an je iyakar ta hau jirgi za a tayi, aka ce mijinki ya rasu, sai ta sako? Ai ta bai ta mutum ai. Ko kuma ta sauka a Jidda ko a Madina ta fara aikin hajji, sai ta ci gaba ta lissafa daga ranar ta fara ta kaba, duk abin da ta iya kiyayewa sai ta kiyaye, da ta dawo ta shiga ɗakin ta ta ci gaba da ta kaba, ba za ta fita ba. Amma kun san yanzu saboda gaggawan mata kamar so suke Allah ya kashe mijin. Wata ce min waya, malam wai ta kaban nan kwana nawa ce? Na ce kwana 130. 130? Na ce ƙwarai, wata 4 da kwana 10. To da aka ce za ka yi kwana 40 sannan kuma ka zo ka yi wata 3, na ce to ai duk ɗaya ne dai, kai kwana 40 ka wata 3. Ba ana nufin kai kwana 40 daban kai wata 3 daban ba. Ita abin ya ishe ta, tana son ta fita ta tafi harkokinta, kuma gashi an ce sai ta wata 4 da kwana 10. Yanzu mai son ka ta yi wannan? To wannan shine matsala. So sai ta wannan. Kun ji biyu, ba fita, ba kwalliya da turare, Sannan wani ba zai zo ya sarraha mata ba. In ma ka damu kana son nata, sai dai ka dinga mata alheri, kana mata jirwaye mai kama da wanka, yadda za ta gane cewa tunda aka yi rasuwan nan kai kaɗai ka mata gaisuwa 50. Biri biri biri, hajiya, to Allah fa ya ƙara haƙuri, to wallahi har yanzu tuna mutum muke, to Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya kawo mafita. Biri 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 wa salamu alaikum hajiya, to ana Allahu akbar, to Allah ya ji kansa ne, to Allah ya to kaga wannan dai ko baka fito ka faɗa ba. Sannan kuma nan da nan ka sa a kai kaji gidan, nan da nan ka sa a dira buhun shinkafa a gidan, ka gani? To ai kaga wannan ka ma yi shimfiɗa, duk ka gori delegate, ka gani? Kowa zai janye maka kawai, kowa janye maka zai, yan takara kowa zai janye ma, sannan ka kori delegate. To wannan shine abin da ake yi. So shi kuma idda, ai shi idda dama iri uku, iri biyu ce. Akwai idda da ragowar kome, akwai idda da ba ragowar kome, shine sakin da aka yi na uku ne. To kaga wannan dokokinsa sun fi tsanani, domin ba dama kome. Idan kuwa idda ce saki na ɗaya ko saki na biyu, to kaga a nan za ta dinga caɓa kwalliya, tana yin girki, tana yin abubuwan da za ta ji hankalinka a daidaita. Yasa aka ce kar ta fita daga gidansu. Yanzu kuma kuna ɓatawa da mace, kafin ka dawo ma ta kwashe kayanta. Wanda su ake ta zauna a gidan ko za a shirya. Tayewa ita ce ta yi fushi kafin wata ukun nan da Allah ya sa ko jini uku ta ɗan sako, ko kai ne kai fushi kafin wata ukun nan ko jini uku, ko abin ka sako, ko haihuwa ka sako. Ta amma ta yi nesa sai a dinga ziga ta, wanda ba sa son ta dawo sai su ta ziga ta cewa to kin ga yanzu da kika fito ba kin fi kyau ba, wai ba ta da miji ne ta fi kyau, ba kin yi kumari ba, wai ba ta da miji shine ta kumari. Dama zawarawa ne da ƴan matan da ba samu miji ba suke ba ta shawara dan ta shigo cikin su, ita ma ta ɗanɗana kuɗa da ake ɗanɗanawa na rashin miji. To amma tana gidanka, tana kusa da kai, to za ta fi tunani wataƙila kafin a yi nisa an gyara. To wannan shine. Allah ya ƙaro malam lafiya, amin. Malam, don Allah menene cikakken ma'anar fardu kifaya, fardu ainin da fardu kifaya? Abin da ake kira kifaya ne, ba kha ba ne, kafun ne. Kifaya wato wadatuwa, in wani yayi, iza qama bihil ba'du saqata al haraj wal ismu anil baqina. Idan wani yayi ya ɗauke ma wani, kamar sallar jana'iza, wankan mamaci, sa masa likafani, yi masa sallah da binne shi, duk musulmi ne za su yi. To amma sai aka ga gagawa a unguwar musulmi ta musulmi ya mutu, ba wanda ya masa wanka, ba wanda ya sa likafani, ba wanda ya masa sallah, ba wanda ya binne shi, to duk unguwar sun yi laifi. Amma in mutum biyu kacal a unguwar suka ɗauki gawar suka yi mata wanka suka binne ta, to sun ɗauki wa ragowa wannan laifin. Wato shi fardu kifaya shine abin da aka wajabta shi amma ba a faɗuwa aka wajabtawa ba, al'ummar gaba ɗaya aka wajabtawa. In wasu suka yi to sun ɗauke wasu. Kamar samar da likita a cikin al'umma wajibi ne, to kowa sai ya zama likita, to sai wasu suka yi karatun likitanci, to sun ɗauke mana wannan. Samar da malamai a cikin al'umma wajibi ne, to amma waye da waye ya kamata zama malamin? Sai wasu kai karatun suka zama malaman suna koyarwa, kaga sun ɗauke wa al'umma wannan. Samar da jami'an tsaro a cikin al'umma wajibi ne, ba kowa ne zai zama jami'in tsaro ba, amma wajibi a to za ga irin wannan aikin shine gwamnati tafi aikin gama gari wanda in babu shi rayuwar ma ba za ta je ko ina ba. Kai kuma sai ka je kai na gidanka, ciyar da iyalanka, shayar da kai, wannan sai ka je kai. Amma ba da tsaro, ba da magani, ba da hanyoyi, ba da security, wannan shine ayyukan da za ga mafi yawa su ne fardu kifaya, waɗanda in aka yi to an ɗauke ma kowa, in babu shi kuma to kowa ba zai ji daɗi ba. Shi kuma fardu ainin shine kai kaɗai aka ɗora, kamar yin sallah. Yanzu na sallah ta shafe ka? In ka yi ta shafe ni, sai na yi nawa sai ka yi naka. To shine ainin, fardu ainin, abin da ya zama wajibi akan ɗaiɗaiku shine fardu ainin. Abin da ya zama wajibi akan al'umma gabaki ɗaya shi ake kira fardu kifaya. Wannan ya ce menene cikakken kisar Nana Aisha da aka yi mata ƙazafi ko sharri?
Allah mai da malam gida. Ka nemi darasin da ne a cikin karatun tafsiri na wannan shekarar. A wajen karatun tafsiri na bayar da cikakkiyar kissar, har ma da mutanen da suka fito su 12 a cikin kissar, kowa sai da na bayaninsa. Wane ya fito, wane ya fito, wane ya fito. Waɗanda kissar ta shafa dama na Aisha ne da shi Safwan bin Mu'attal. Wanda ake hadafin a cutar da kissar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga uku sun fito. Ko wanda ya kirkiri kissar Abdullah bin Ubay bin Salul, kaga shi ma ya fito. Ko wanda suka yada kissar sahabbai guda uku, Mistahu da Hassan bin Sabit da Hamnatu, kaga sun shigo. Wanda annabi ya shawara da su akwai Sa'ad bin Ubada, akwai Sa'adu bin Ma'az, akwai As'adu bin Zurara, waɗannan da cikin Ansar. A cikin gida kuma ya yi shawara da Usama bin Zaid da Ali bin Abi Talib da kuma Barira. Sannan kuma akwai Sayyidina Abubakar, akwai matarsa Ummu Ruman, da kuma wata ƙawanna na Aisha wanda sunanta kaɗai bai fito, wata ta taya ta kuka. To na faɗi duk waɗannan mutanen da suka shigo cikin kissa, kuma kowa inda sunansa ya fito da abin da ya sa ya shigo cikin kissar. So ka samu karatunmu na bana, insha Allah za ka ji bayani. To kaga bayanin awa ɗaya ne yanzu ba za a yi maka shi a cikin tambaya kawai ba. Don Allah ina roƙo a ka gaida ƴan uwa, kai da ƴan uwa ku yi min addu'a akan rashin lafiyar matata na ciwon kai da kuma na aljanu. Sun matsa mana malam, kuma ana ta yin magani, shine muke neman addu'a a gare ka kai da ƴan uwa. Na gode. To Allah ya bata lafiya, Allah ya tsare ko menene ma. Nan ya kamata ku ƙara ƙarfafa tauhidinku da alaƙa ku da Allah. Aljani ba abin da yake tsoro irin tauhidi, ba abin da yake tsoro irin imani, ko ba abin da yake rusa shi irin alƙur'ani da addu'a. In ka riƙe alƙur'ani a gidanka, suratul baqara kullum za a karanta ta, ta zama cikin wurdin gidanka. Azkaru sabahi wal masa, azkaru shiga ban ɗaki fitowa, shiga gida fitowa, cin abinci, na bacci da tashi, ku riƙe waɗannan azkar. Kuma a samu ruwan Zamzam ku dinga karanta Fatiha a ciki, kuna sha kuna shafa a jikinku. Aljanu ba abin da suke so irin in sun tinkari gida, sai ka ji mutum ya ce a masa addu'a, kuma ka je ka tar ana kaɗe kaɗe, ana raye-raye, ana to tunda sun riga sun shigo, sun samu abin da suke so, sun samu abinci ba a bismillah, na'am, sun samu ban ɗaki ba a bismillah, sun samu gida ba tauhidi sai shirka, babu sunna sai bid'a, ba azkar sai kaɗe kaɗe da raye-raye, kuma ka ce su fita? To shi yasa dole sai an haɗa abin da Allah. Ba abin da duk wani makhluki ba abin da yake tsoro irin ka haɗa shi da Allah. In ka kai ƙara wajen Allah fa ka gama. To kana da Allah kuma ka tsaya kana wani aljani me? So da ka jaraba ce kawai Allah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Duk wani tsafi, sihiri, camfi, jifa, hassada, makaro ba fa za su faɗa maka ba in ba Allah ne ba da izini ba. Saboda haka sai ka riƙe Allah kawai kai maganin waɗannan. Malami mutum ne wanda ke neman ilimi a baya, amma yanzu na gane gaskiya kuma ina neman addu'a. Ha? Ok, malami mutum ne wanda bai neman ilimi a baya, amma yanzu na gane gaskiya kuma ina neman addu'a wajen bayin Allah. To da ka gane gaskiya neman ilimin ka kama? Tunda da Allah ya jarabce ka baka neman ilimin zu ka gane, to kaga ya taimake ka. Allah yana son ka tunda ya shiryar da kai cewa matakin farko shine ilimi, mataki na biyu aiki da shi, mataki na uku yi dan Allah, mataki na huɗu akan sunna, mataki na biyar ka yi addu'an Allah ya karɓa. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara malam lafiya da dukkan al'ummar annabi musulmi baki ɗaya, amin summa amin. Ya malam, don Allah menene hukuncin ɗora hannu a ƙirji da mutane suke yi idan suna gaida juna? Al'ada ce. Ɗora hannu a ƙirji al'ada ce. In aka gaisa an gama, a ina za ka mai da hannunka? Wannan kuma ya rage al'ada. Ba kai wa kowa laifi ban ka ɗora a ƙirji, ka ɗora a ka, ka ɗora a kumatu, ka ɗora. In ka yi haka an gama na sunnan, amma ina hannunka zai koma wannan an ban maka. Ɗora shi a ka, ɗora shi a ƙirji, sake shi, makale shi, duk wannan kuma al'ada ce. Wani ya riga ya saba, in ko gama salamu alaikum sai alaikum salam. Sama mutanen India da Pakistan, bayan kun gaisa a ce salamu alaikum. To haka ne.
Wani kuma ka gaisa sai ɗora hannu aka, salamu alaikum, alaikum salam, masha Allah. Wannan al'ada ce, so al'ada baka cewa wanda abin haramun ne, tunda nassi bai kore shi ba, bai tabbatar da shi ba, kuma hannun mutum dole dai ya dawo wani abu. To a haka ka mika shi an gaisa, to ƙasa za ka yi da shi ko sama za ka yi da shi? Wani aka gaisa sai ya girgiza ka tukunna, ya yi wani vibration ɗinka tukunna. To kaga wannan shine. Wani ya ce, shin malam, da fatan kana lafiya malam, shin to maganar da kake yi game da bin diddigin mutum, to kamar yadda ma'aikata suke bin mutum har cikin gida su kama shi, wannan ai kaga shi ne aka gaya ma, ina jin baka saurari karatu sosai ba. Aka ce idan aiki ne, misali ana zargi, yanzu waɗanda duk aka kama ɗin nan sun kashe mutane, ai zarginsu ake, sai aka bi diddigi, wani abu diddigin wayarsa, wani abu diddigin mu'amalarsa, wani abu diddigin akawun ɗinsa, an san ba sana sai ga an yi transfer biliyan kaza, miliyan kaza daga akawun ka, so kaga dole gwamnati ta fara bincike. Wannan kuɗin na me, na ta'addanci ne ko na ƙwaya ne ko na sai da makamai ne ko na kidnapping ne? Yanzu wani mai sabon kidnapping ɗin a Abuja, da ya kidnapping ɗin sai ya ba da account. Ya ba da account ɗin. To kaga ka ba da account, ai kaga akwai cikakken bayani kenan a kanka. An tura maka kuɗi account, za a je a bankin a ga wa ya buɗe wannan account ɗin, wa yake amfani da wannan account ɗin, in an ɗauka daga account ɗin wa ya ɗauka, ina ya je, kuɗi ya zo ya kashi in ko tura masa aka yi wani account na gaba. Kaga za a iya bi wannan har a gano inda bayani yake. To idan ana zargin ka, dama mun ce wanda yake mai laifi shine abin zargi. In ana zargin ka aka kafa hukuma don a bincike a kanka, bincike na gaskiya, to wannan kaga shi wannan babu laifi, domin ana yin bincike a kan mutum don a tabbatar da laifinsa ko a tabbatar ba shi da laifi a wanke shi. Wani ce, malam, don Allah akwai wata addu'a maganin hassada da kuma shawara game da yadda hassada za ta fita daga zuciyar? Ba za ta fita ba, sai dai kakka yi aiki da ita. Da hassada ta faɗo ma sai ka ce, to fa Allah da ya bashi, yanzu da Allah zan faɗa ko da shi. Kaga ka rushewa kanka hasadar. Sannan na biyu ka ce, to wai ma in na faɗa da shi dole ne a ƙwace? Sannan kuma me yasa ban kalli wanda ya bashi ba, na kalli shi da aka bawa? Kallon wanda ya bayar ne zai ɗauki idonka daga hasadar. Amma in kana kallon shi da aka bashi, to har abada hasada ba za ta kau da gare ka ba. Amma in ka kalli mai bashi, aka ce, to yanzu ina hasada kamar ina cewa Allah, ina wa Allah gyara, ya ba wanda bai cancanta a bawa ba. To sai ka ga zuciyarka ta lafa. Shi yasa cewa min sharri hasidin, sai ce me, iza hasada, da mai sharrin hasada in yayi, so in baka yi ba shikenan. Ka ji abu ya faɗo, kai istighfari ka kauce, baka yi wata mummunan magana ba, baka kushe ba, baka yi kaza ba. Zo ni malami ne mugun hasada. Shi duk malamin da aka ce masa malam wane, sai ce eh to malam wane kan ƙwararre ne, matsalar sa dai a nahawu ne. Ce malam shi ko malam wane ya ƙware, shi matsalarsa a ilimin hadisi ne. Shi fa wane shi kuma ƙira'o'i ne bai iya ba. To waye iya komai a duniyan nan? Har Imamu Zahabi ya wani fasali ya ce akwai malamin da shi ya bayyana ma cewa ni na kware a ko ina banda kaza. Wani ya ce na kware a ko ina ko da yanzu Sheikh Albani Allah ya ji kansa, har ya rasu ya ce ba matsalar take ba shi wahala irin gado. Har ba ka ba wani littafi da Muhammad Nasiruddin Albani ya akan gado. So da ba fannin sa ba ne, guri ne mai rikici na fuqaha'u. Shi kuma ya fi son ya dinga ganin nassi yana inganta su, shi kuma nan lissafi ne. Sai ce ba ruwansa da na tafi wajen waɗanda suka sani. Da kama tambaya ka wannan sai ce a tafi wajen su wani, su ne fuqaha'u sun kware a wannan fannin. To haka ake yi, ba za ka hace duk duniya ka san komai ba, amma akwai inda ka kware, akwai inda kake da ido, akwai inda kake da rauni. To haka yadda kake jin haka, to kowa ma haka yake. To ba za ka zargi mutum akan abin da kai ka kware ba, shi ma yana da wata kwarewar da baka da ita. To kaga aka yi haka ba kwararre a duniya. Za ga wani profesa ne a fanni kaza, amma ka mai da shi wani fanni kaza sai ya koma firamare. Ko in ka zo masa da wani fannin su ce, ah wannan barin koma firamare in faro daga farko, saboda bai taba ji ba ma, bai ma sani ba.
To haka nan ba za ka san komai kai kaɗai ba, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. So da haka hasada kawai ka daina yin ta, shine kawai maganinta. Wannan ya ce a huɗubar ka ta yau ka yi mana bayani akan falalar watan Zulhijja, ka yi bayani akan abubuwa da mutum zai yi domin samun tsira a wajen Allah. To malam, mutum zai iya saka bukatunsa a ciki na duniya, kamar misali kana neman aure kuma yana zuwa da matsala kenan ko? Za ka iya sawa a ciki addu'o'in da kake yi ƙwarai. Dama ai mun ce waɗannan kwanaki guda 10 da muke tunkara su ne aka fassara su da walfajar wa layalin ashr. Jamhurin masu tafsiri suka ce su ne kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Kuma gomomi uku kakai wasa da su. 10 farko na watan Almuharram, wanda a cikinsa ake samun Tasu'a da Ashura. 10n ƙarshe na watan Ramadana, wanda a cikinsa ake samun Lailatul Qadari. 10n farko na watan Zulhijja, wanda a cikinsa ake samun yawma Arafa da yawmul Hajjil Akbari. To suna da ka shagala da ibada da aikin kirki a ciki, da in ka san lokuta, ka san dogogin addu'o'i masu tsada, sai kai addu'a kaɗan a amsa maka, wani mai yawa ma ba amsa masa ba, bai san lokuta masu albarka da kuma zamuna masu albarka ba. To abin da ake so a yi kenan, a shagala da aikin kirki, a sassauta a cikin abubuwa, a kuma kyautata juna zato, kuma a zauna lafiya, kuma a girmama Allah, litukabbirullaha ala ma hadakum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.